Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, su kuma za su tuntube mu kai tsaye ko su tura mana sako na karta kwana. Bayani ne a taƙaice dangane da abin da ya shafi mu'amala da al'umma. Wannan gida na Tilawa TV yana miƙa maraba da kuma gaisuwa ta musamman ga al'ummar musulmin duniya ga tunkarowa wannan wata, wata mai daraja, wata mai alfarma, wata wanda dukkanin musulmin duniya suke da maraban zuwan shi. Wata ne na gafara, wata ne na rahama, wata ne na yafiya. Aka ce wai menene harshe da haƙori wanda tun da aka halicce su tare suke kuma a manne da juna saboda tsabar ƙauna, to aka ce suna saɓawa, ballantana kuma wanda ba harshe da haƙori ba. Za mu yi amfani da wannan dama ta jinjina ga masoyanmu duk inda suke a duniya, da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa wannan wata da za mu shiga shine sanadiyar yaye duk wata damuwa da wannan al'umma take fama da shi, musamman mu mutanen Najeriya, musamman kuma mu mutanen arewacin Najeriya. Kana cikin gidanka ba kwanciyar hankali, ka fito ba kwanciyar hankali, ka shiga mota za ka tafi balaguro ba kwanciyar hankali, ka taho za ka tafi sada zumunci ba kwanciyar hankali. Yau a kaɗa waɗannan, gobe a harba waɗannan, haka ake ta yi. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da tsarkakan sunayenka Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna tawassuli da ɗan aikin da muka yi, Allah wanda ka karɓa. Allah ka yaye mana wannan musifa, ka zaunar da wannan al'umma lafiya, ka nuna mana kuskurenmu domin mu gyara. Gidan talabijin na Tilawa TV yana neman afuwa, yana neman yafiya, yana neman gafara ga dukkanin al'ummar da muka yi mu'amala da su, wanda wasu an saba musu da gangan, ko ni ko ma'aikata na, wasu kuma an saba musu ba da sani ba. Abin da ya sa na ce an saba musu da gangan, sheɗan ɗan adam dole a yi masa uzuri ta gajiya, ta ƙosawa, ta kaza. To gida akwai abin da za ka kira waya a gaya maka abin da bai maka ba, ya sosa maka zuciya. Akwai wanda za ma su turo da saƙo na zagi, akwai wanda za su turo da saƙo na baƙaƙen maganganu. Amma da yake mun san al'umma ce muka tara ko muke magana mu'amala da su, to za mu yi ma kowa uzuri. Domin duk mutumin da ya kira ka ko ya turo maka saƙo, ya damu da al'amarinka ne, shi yasa har ya tuntuɓe ka. To idan ya zamanto ya yi haka bai sami abin da yake so ba, to idan bai control ɗin zuciyar shi ba, sai shaiɗan ya shiga, sai ya aiki da shi, sai ya abin da bai dace ba. To duk wanda ya mana irin waɗannan halaye na baƙaƙen maganganu, na zagi, na wasu abubuwa, wallahi tallahi Allah kai ne shaida, mun yafe mishi. Dan mun san soyayya ce ta haɗa mu, ba sharri ba. Duk kuma mu ma wanda muka yi mawa wanda ba mu sani ba ko mun sani, muna roƙon afuwa, muna roƙon gafara, a gafarta mana. Allah shi gafarta mana ga baki ɗaya. Yan uwa, sai a dage a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da neman gafara.
A ci gaba da azkar da karatun Alkur'ani domin samun ribar wannan wata. Kar ya tafi ya baki a baya, ke ce wajen soya ƙosai, yin alale, chips, yin farfesun kaza, farfesun kaza. Eh, duka yana da kyau. In akwai hali za a yi, a yi ma miji domin a samu abin da ake so na jin daɗi. Amma kar ya zama to an shagaltu da wannan, an baki wajen ƙiyamun laili, an baki wajen tarawihi, an baki wajen karatun Alkur'ani domin hidimar gida. A yi ƙoƙari a tsara abun yadda abun ba zai zamanto an abin nan ɗin ɗaya ba, wato a samu balancing. Muna muku fatan alkhairi masoyanmu na duniya. A gafarta mana, a gafarta mana, a yafe mana. Da Allah duk wanda muka yi ba daidai ba ya yafe mana, ko kuma duk wanda ya mana ba daidai ba mun yafe mishi. Muna tare da ku ko muna ƙaunar ku yadda kuke ƙaunar mu. Da Allah, alkhairin Allah ya kai muku. Allah ya sa mu fara wannan azumi lafiya, mu ƙare shi lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Ma'assalam.